Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ku Karkaɗe Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba kawo muku ingantattun rahotanni masu ban ta'ajibi gami da faɗakarwa da sanya annashuwa da nishaɗi. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji yadda wasu magada a yankin Rimin Zakara da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo suka jagoranci salloli haɗi da addu'o'in alkunuti domin neman ɗaukin mai duka a kan gonakinsu na gado da wasu ke neman yi musu rubda ciki.
Mu ne waɗanda ake nema a ƙwace wannan gona ta garin Rimin Zakara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In zo kan gonan nan tamu ta gado ake nema a ƙwace mana. Allah ka taimake mu, Allah ya kwato mana yancin mu akan wannan aba.
Wa'afu anna, wa'afu anna, wa'afu.
Sannan za a ji yadda wani direban babur ɗin a daidaita sahu haɗi da fasinjojinsa suka tsallake rijiya da baya bayan da wani direban tirela ya banke su da tirelar tasa a daidai lokacin da direban a daidaita sahun ke ƙoƙarin ɗaukan fasinja a gadar sabon titin Madobi.
Wani fasinja ya faɗo daga cikin adaidaita sahu sakamakon cunkoson hanyar da suka tare, har ma mota ta buge shi, amma ya samu raunuka ba biyar su ba.
A can kuwa garin Dotsa da ke titin Zaria Road, ta yadda jijiyoyin wuya aka fuskanta biyo bayan yadda wani mutum ya buɗe gidan rawar gala da al'ummar yankin ke ganin hakan a matsayin barazana ga tarbiyyar iyalansu.
'Yan mata da samari suna jawo hankalin 'ya'yanmu na cikin wannan unguwa, suna gurɓata mana rayuwarsu.
Mata su shiga cikin unguwa su samu mafaka tun da dama ba a yankin suke ba.
Don haka dai sai a kasance da mu domin jin cikakken rahoton gami da majin yadda kiris ya rage a magance faɗace-faɗacen daba a unguwannin cikin birnin Kano.
Suka kori mutane da kowa da ya gudu dai a lokacin da daga nan kawai sai na ji na zaɓi da zan gudu kawai, daga sai na ji an sare ni. Suka sassare wasu a nan, suka basu a kwakwanci su biyu, akwai kuma ɗan ƙofar Nasarawa.
Sunana Abubakar Ɗahiru ya kasai wanda zan gabatar muku da shirin.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Katafaren kamfanin nan wanda ya shahara wajen siye da siyarwar gidaje, filaye da gonaki.
Wato AUI Damuna Property and Global Investment Limited.
Kamfanin na yi muku albishir da cewa ya yanka filaye masu kyau cikin sauƙi da rahusa a wuraren da suka haɗar da
Ɗan Gauro, Mariri, da Wanau, Rigafada, Rimin Zakara, Unguwar Rimi, 'Yan Shana, Sabuwar Zara, Rangaza, Fanisau da kuma Kureken Sani.
Haka zalika, kamfanin yana dillancin siye da siyarwar gonakai, bulo, kangwaye da kuma ba da haya.
Akwai rahusa ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Haka kuma akwai tagomashi na musamman ga duk wanda ya tallata hajar mu tare da kawo kwastoma ya sai fili a wajen mu. Baya ga adashin gata ga masu ƙaramin ƙarfi domin biya a hankali har su mallaki fili.
Kai tsaye za ku iya ziyartar ofishinmu a AUI Damuna Property and Investment Limited da ke Wailari Western Bypass, bayan rukunin gidajen Maryam Shekarau Housing Estate da ke garin Kano.
Ko kuma ku tuntuɓi shugaban kamfanin AUI Damuna Property and Global Investment Limited, wato Alhaji Umar Inusa, akan lambar waya 08038629575 ko kuma 08057773580.
Kamfanin AUI Damuna Property and Investment Limited, siyan nagari mai da kuɗi gida.
To madalla.
إلا بما شاء. واسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. ولا
Nan dai wani ɓangare ne na irin salloli da kuma addu'o'in alkunuti Wanda iyaye da 'ya'ya haɗi da jikoki suka gudanar a yankin Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungogo a wani mataki na neman ɗaukin mai duka a kan gonakinsu na gado da waɗansu waɗanda ba san ko su waye ba suke neman yi musu rubda ciki a kan gonakin nasu waɗanda suka gada tun a zamanin iyaye da kakanni, amma kuma kwatsam sai gashi wasu mutane waɗanda ba san ko su waye ba sun shigo yankin suna tsaga filaye a cikin gonakin nasu. A don hakan ne magadan da al'amarin ya shafa suka ga dacewar miƙawa mahalicci kukansu domin babu abin da ya fi ƙarfin Allah.
واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين.
Jim kaɗan bayan kammala addu'o'i da sallolin alƙunutun ne wasu daga cikin iyalai da magadan da ake neman ƙwace gonakin nasu suka yi mana ƙarin bayani.
Mu ne waɗanda ake nema a ƙwace wannan gona ta garin Rimin Zakara. Ƙara roƙon Allah a wannan lokaci, muna ƙara tawassali da wannan lokaci. Allah ba da iyawanmu ba, dan halinmu ba. Allah ka shige mana gaba. Allah ka yi mana jagoranci. Allah ka zama shugabanmu, ka zama kai ne zaka kare mu akan wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In zo kan gonan nan tamu ta gado ake nema a ƙwace mana. Allah ka taimake mu, Allah ya ƙwato mana yancin mu akan wannan aba. Allah ka sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alheri. Mun zo mun yi sallah alƙudusu. Allah ka tabbatar mana da alheri. Mu ne magadan wannan gona. Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ya ƙwato mana yancin mu akan wannan lamari.
To ai daman masu iya magana na cewa babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Da fatan mahukunta za su waiwayi halin da magadan ke ciki a yankin na Rimin Zakara don ganin an maido musu da haƙƙinsu na gonakin da suke da'awar an yi musu fin ƙarfi. To nan gaba kaɗan a cikin shirin za a ji yadda wani direban babur ɗin a Daidaita Sahu haɗi da fasinjojinsa suka tsallake rijiya da baya bayan da wani direban motar tirela ya banke su da tirelar tasa a can titin zuwa garin Madobi.
Wani fasinja ya faɗo daga cikin adaidaita sahu sakamakon cunkoson hanyar da suka tare, har ma mota ta buge shi, amma ya samu raunuka ba biyar su ba.
Sai dai kafin sannan bari mu leƙa kasuwar sayar da wayoyin salula ta Farm Center da ke nan jihar Kano, inda wani mataki na daƙile ayyukan baɗala a ciki da wajen kasuwar ta Farm Center. A yanzu sai gashi hukumomin kasuwar sun sanya dokar haramtawa mata shiga cikin kasuwar ta Farm Center da ƙarfe 5:30 na yamma. Inda wani mataki na daƙile ayyukan baɗala a ciki da wajen kasuwar ta Farm Center, sai gashi a yanzu hukumomin kasuwar ta Farm Center sun sanya dokar haramtawa mata shiga cikin kasuwar da zarar ƙarfe 5:30 na yamma ta buga. Saɓanin lokutan baya da ake ganin mata na kutsa cikin kasuwar ta Farm Center bayan sallar magariba ko kuma sallar isha. A yanzu haka dai bayan kiraye-kirayen da al'ummomi daban-daban suka shiga yi, sai gashi an sanya wannan doka ta hana mata shiga kasuwar ta Farm Center da zarar ƙarfe 5:30 na yamma ta yi, da kuma a yanzu matakin ya fara haifar da ɗa mai idanu wajen magance irin ayyukan baɗala da rashin ɗa'a da ake tafkawa a kasuwar a wasu lokutan. Jamilu Balagama shine shugaban kasuwar sayar da wayoyin hannu ta Farm Center.
Daga lokacin da muka ba da waccan sanarwar, alhamdulillah, ta hana mata kaiwa ƙarfe 7 na dare a kasuwar waya ta Farm Center, zuwa yanzu ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, saboda an ba da haɗin kan da ba a taɓa ba da irin shi ba, alhamdulillah. Tun daga wannan ranar washe gari wata washe garin ba mu sake samun irin wani yayi attempting ma ya bar kwastoma ta kai bayan magariba ko so ɗaya ba. Kuma kullum muna ci gaba da fita operation da security na kasuwa da wasu daga cikin Hizba na Kano da ragowar jami'an tsaro da duk ake tare da su, kuma suke ba da gudunmawa babu dare babu rana. Alhamdulillah, ana ta ba da gudunmawa 100%, kuma abu yana tafiya yadda ya kamata cikin ikon Allah. A illa dai abin da muke roƙo da mutane a ci gaba da ba da haɗin kai, musamman 'yan kasuwa. Kuma in Allah ya so yadda, a kasuwar waya, kamar yadda nake faɗa kullum, ta canza ta zama kasuwar waya ta zamani irin wadda aka sani da ɗan zamani. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Babu inda ake yin kasuwa da daddare. Kasuwa kullum ana yin ta ne daga safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5 zuwa 6 an tashi daga kasuwa. Mu kuma ba mu ce ma 6 a daina zuwa kasuwa ba, muka ce har 7. Hasali ma kasuwa yanzu bunƙasa ta ƙara yi, tattalin arziki ya ƙaru.
To ai daman masu iya magana na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. To a nan kuma fasinjoji da dama ne suka jikkata a can sabon titin zuwa Madobi a daidai lokacin da wani direban babbar motar tirela yake ƙoƙarin kauce wani direban babur ɗin a daidaita sahu da yake tsaka da yin lodin fasinja a saman gadar sabon titin Madobi. Amma da yake masu iya magana na cewa tsautsayi baya taɓa fice ranarsa, Sai ya zama na ƙoƙarin da direban babban motar yake yi na kaucewa direban babur ɗin a daidaita sahun, abin bai kai ga gaci ba, har sai da ya banke shi da motar tasa.
Sunana Alai Saminu Mai Gora Samaibu, ni koke na akan titin Madobi, wato matsalar yan adaidaita sahu da suke fakin bisa ra'ayinsu, za ga sun cike hanyoyi manyan moto. Lodi suke yi, suna yin fakin na ban a kan titin ƙasa wanda za ka yi Madobi Road. To gaskiya ana samun haɗare-haɗare da gosulo da kuma hayaniya.
Mota babba ta taka a daidaita.
Eh, ƙwarai da gaske, wani fasinja ya faɗo daga cikin adaidaita sahu sakamakon cunkoson hanyar da suka tare, har ma mota ta buge shi, amma ya samu raunuka, ba biyar su ba. To gaskiya mu mazauna gurin muna abin yana damun mu saboda wannan abubuwa da yake faruwa, an buge wancan ko hanya ta haɗa gosulo. To gaskiya ba gun tsaya wasu ba ne.
Wannan dai ba shine farau ba da fasinjoji da dama ke jikkata a sabon titin na Madobi sakamakon cunkoson masu ababen hawa, haɗi da yadda wasu tsiraran masu ababen hawa ke yin lodi a gefen gadar ta sabon titi. Hukumar nan ta Karota ita ke da alhakin kula da sufuri a jihar Kano, kuma Nabulisi Abubakar Kofar Na'isa shine mai magana da yan hukumar ta Karota a jihar Kano.
Amma rashin ingancin tasha ko rashin kyan tasha ko matsewar tasha ba zai zama hujja ga direbobi da za su dinga tsayawa akan hanyar wucewar jama'a suna yin lodi a gurin, wanda hakan yana haifar da cunkoso. Cunkoson nan yana haifar da samun yawan haɗura da ake yawan yi a wannan guri. Saboda haka muna kira ga jami'anmu na hukumar Karota da suke aiki a wannan guri su ƙara matsa ƙaimi. Duk motar da ta tsaya kan hanya, in dai fasinja za ta ɗauka ko za ta yi lodi a wannan guri, su tabbatar sun kama ta a ci tararta, domin watakila aka fara cin tarar su za su fahimci cewa abin da ake yi doka ce. Saboda haka muna kira a gare su da su fahimta, su gane cewa abin da ake yi don su ake yi. A tsare rayuka da dukiyoyin mutane da lafiyoyin jama'a ya fi akan a tsaya a abin da ba shi doka ta ce ba.
To ai daman masu iya magana na cewa bin doka shine wayewa. To da wannan ne za mu leƙa wasu daga cikin unguwannin cikin birnin Kano, inda batun nan na daba da sara suka shi ke ciwa al'ummomi daban-daban tuwo a ƙwarya, haɗi da mahukunta. Da kullum mahukuntan ke ƙoƙarin nemo hanyoyin da za su magance rikice-rikicen daba a unguwannin cikin birnin Kano. Wakiliyarmu Amina Umar Kafinta na da ci gaban labarin.
Faɗan daba na ci gaba da ɗaukan sabon salo a cikin wasu sassan unguwanni a birnin Kano. Unguwannin da wannan matsala ta fi kamari sun haɗa da Yakasai da Zage, sai kuma Ƙofar Nasarawa da Ɗan Agundi da dai sauransu. Abin tambaya a nan shine, ko me ke haifar da wannan faɗa a tsakankanin waɗannan unguwanni? Da ke dai an ce mai baki shi ke da abin faɗa. Hakan ne ya sa filin naku na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari ya kai ziyarar ƙafa da ƙafa don ji daga bakin wasu mazauna da ke cikin waɗannan unguwanni.
Mun tashi da kasuwa muna tsaye a nan da dare wajen ƙarfe 10 saura ma a lokacin ma. Wasu zuwa a dai sau, wasu zuwa a kafa, suka kori mutane da kowa da ya gudu da a lokacin da daga nan kawai sai na ji na zaɓi da zan gudu kawai daga sai na ji an sare ni. Suka sassari wasu a nan, suka basu a kwakwance su biyu, akwai kuma dan Ƙofar Nasarawa wanda shi kawai hanya ce ta biyo da shi ma a lokacin ma.
Always wannan rigima in ta tashi, mutum yana kasuwa yana cinikin shi, dole sai dai ya kwashe kayansa saboda fargaban me zai same shi, ko su zo su tara hanya su riƙa wa mutane kwaci. To da an ga wannan kuma za ki ga mutane suna gudu akan titi. In kin duba yaran ma gaba ɗayansu, wani bai kai ma ya a ce ya gama secondary school ba, amma ya shiga ya sa kansa a wannan ma ina nan ina can, a ce dan can bai zuwa nan, dan nan yana tsoron ya je can saboda wata matsala ta rayuwar faɗan daba. Ai ba abu ne mai kyau.
Wani matashi mai kasuwanci a kasuwar Rimi ya ce wannan koma baya ne a ɓangaren kasuwancinsu.
Duk lokacin da aka ce wai yamma ta yi, mutane suna niyyar tafiya gida, daga misalin mangariba haka sai a fara sa gudu, mata da yara ana gudu da su, kowa hankalin sama ba sai ya ji kamar za a zo a yi wani abu. To shi yasa kasuwar bakin asibiti gaba ɗaya ma ta ɗan yi ƙasa fiye da yadda ake yi a da daga dawowar rigimar nan. Da dai an yi sulhu, to sulhun kuma yanzu babu shi.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ita ke da alhakin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Kowane mataki za su ɗauka kan masu kunnen ƙashi?
Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman masu kasuwanci na yau da kullum, a kula da mutanen da ake mu'amala da su, a kula sosai, a kiyaye, a san waɗanda za mu ana mu'amala da su. Haka zalika kuma masu zuwa suna amfani da sunan waɗansu, ganin mutuncinsu, darajarsu da martabarsu, domin su cuci mutane. To an ce dai gani ga wani.
Da fatan waɗanda aka yi kira domin su za su je kuma su faɗaka. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Amina Umar Kafinta, ku karkaɗa kunnuwanku.
Fage Sodangi, wato Fage Sodangi Community Development Association, tana gayyatar al'umma wajen walimar karrama ɗansu, wato Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta, tsohon kakakin majalisar jihar Kano, bisa samun mukamin ƙaramin ministan gidaje da raya birane da ya samu. Wannan mukami ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa bisa cancanta da gogewarsa da taimakon al'umma a ɓangarori daban-daban. Za a yi wannan taro ne a ranar Asabar 8 ga watan Disamba shekara ta 2024 a ɗakin taro na Mumbai House da ke Gwammaja, Kano. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma muna yi wa wannan ɗana mu na Fage So Dangi addu'ar Allah ya yi masa jagora, ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Amin summa amin. Wannan sanarwa ce daga shugabannin ƙungiyar Fage So Dangi. Fage So Dangi, da zumunci aka san mu.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari, daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Ni dai kullum abin nan da shi nake kwana nake tashi.
Menene kenan?
Baba Nura, maganar jarabawar yaran nan.
A'a, in dai wannan ne sha kuruminki.
Madalla, ina sauraron ka.
Tabbas haƙƙin iyaye ne samarwa yaran su ilimi nagartacce da ƙwarin gwiwar samun jarrabawa mai kyau. Wannan ne yasa muke gabatar muku da MySlate, manhajar da Asattaura Technology Services ta samar, inda yaran ku za su samu damar shiga cikin shirin Matriculation Booster domin horar da su akan JAMB, WAEC da kuma NECO. Shirin Matriculation Booster ne kadai zai iya ba wa yaran ku damar samun sakamakon jarrabawa mai kyau, samun ƙwarewa a rubutu, samun ƙwarin gwiwa, taimakawa wajen amfani da lokaci. Wannan da ma wasu duk suna cikin wannan tsari na Matriculation Booster a Sattaura Technology Service. Muna nan a second floor, Pluto mai lamba 52, Rijiyar Zaki, titin Tudun Yola, daura da Zannir Hotel, opposite Gwarzo Road a Kanon Dabo. Lambar waya 08088888974. Na iya farawa ne da ₦4,000 kacal domin yi wa yaran ku rijista. Sai kun zo.
To madalla, to yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin muryoyinku da kuke aikowa kan rahotannin da suka gabata ta cikin shirin naku Karkaɗa Kunnuwan Kuku Sha Labari da suka gabata tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Matasa masu sata wayan taransoma, Allah ya shirye su don alfarmar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sako daga Alai Salan Kuka Dausayin Gabas na maso Kana sha alwashi.
Sunana Aliyu Abubakar Yahaya. Da babu shakka labarin waɗannan yara da aka sace aka kai su ƙasashen Yamurai aka siyar da su abin tausayawa ne ƙwarai da gaske ga iyayensu.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To in mun leƙa yankin Dotsa da ke titin Zaria Road kuwa, tare da jijiyoyin wuya aka fuskanta. Biyo bayan yadda wani mutum ya buɗe gidan wasan gala da rawar solo. Abubakar Sabiu Karkasara na da ci gaban labarin.
Al'ummar yankin garin Dotsa da Wailari da kuma Ɗangwauro ne suka kawo kokensu ga gwamnatin jihar Kano bisa buɗe wani gidan rawar gala da aka yi a garin na Dotsa daidai flyover ta Na'ibawa. Mazauna yankin dai sun ce gidan galar yana neman ya lalata musu tarbiyyar matasansu wajen koya musu shaye-shaye da rawar solo. Wata mazauniyar unguwar ta Dotsa ta shaida mana yadda matan aure da ke yankin suke ziyartar gidan galar.
'Yan mata da samari suna jawo hankalin 'ya'yanmu na cikin wannan unguwa, suna gurɓata mana rayuwarsu, har ma matan aure a cikin wannan gidan gala. Fi sabilillahi muna son jami'an tsaro don Allah su shigo cikin wannan community na cikin wa'annan abubuwa da.
Mustapha Abubakar magidanci ne da ke zaune a Dutsa, ya shaida mana irin halin da suka tsinci kansu a ciki.
Amma makasudin wannan gidan galan ya zo ya lalata abubuwa. In an tashi daga da daddare, gidan galan nan akwai ɓata gari wanda dama suna fakewa ne da irin wannan wuraren su shiga cikin unguwa su yi mutane sace-sace, mata su shiga cikin unguwa su samu mafaka tun da dama ba a yankin suke ba.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar direbobi ta tashar Rami da ke Na'ibawa Flyover, wato Muhammad Yakubu Dutsa, shi ma ya koka da yadda gidan galar yake gurɓata musu tarbiyyar ma'aikatan nasu.
Kwanan nan ba a jima ba, dan naji ko sati 2 ba a gama rufawa ba, mun zauna da shi babban kwamandan Hisba na jihar Kano. Na zauna na karanta masa abubuwan da suke tafiya, kuma ya yi godiya da irin gudunmawar da muke bayarwa. Ya kirawo kwamiti ya haɗa mu da su, wanda za mu je mu zauna mu yi bincike kuma mu kawo mu rubuto a tura gwamnati. Gwamnati kuma ta ba su dama su yi abin da ya kamata su yi a kai.
Mun tuntuɓi kakakin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abdullahi Sani Suleiman, game da ƙorafin mazauna yankin.
Kira da mutane a wannan lokacin cewa su kwantar da hankalinsu, ita hukuma dama dalilin da yasa aka kafa ta kenan, ba magana ce da za a je a ringa yi na zanga-zanga ko su tashi hankalinsu ba. Su zo su kawo hukuma korafi a rubuce, su tabbatar mana da wani guri ne da kuma korafe-korafen da suke da shi. Yana da ƙarfin gwiwa cewa insha Allah wannan hukuma za ta yi musu abin da suke so, matsawar an tabbatar da korafin da suke.
Masu iya magana dai na cewa kowa ya yi da kyau kansa. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗe kunnuwanku.
To da wannan ne za mu leƙa yankin Samegu, Ciranci da Zawaciki Gida Dubu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda al'ummar yankin suke ci gaba da kira da tuni ga gwamnatin jihar Kano akan ta yi wa Allah ta gyara musu hanyar da ta bi ta cikin unguwannin nasu, duba da yadda a kulle yaumin hanyar ke ci gaba da lalacewa da hakan ke zama barazana ga mazauna yankin. Har ma masu ababen hawa ke fargabar bi ta wannan hanya sakamakon lalacewar da hanyar ta yi.
Sunana Sa'adu Bako. Akwai za ka ga marasa lafiya ana neman yadda za a fitar da su a kai su asibiti, nan ana ta fama. Wannan dan ade so in ka ce shiga layin ma ba zai bi ba. Ka ga mai lalura da za a je a ɗauko shi a fitar da shi asibiti, ƙarshe har sai wani abu ya faru, mai ciki sai ta haihu bai ƙarasa gurin ba sakamakon rashin kyan hanya. Muna ƙara tuna mai girma gwamna, wannan yankin namu yana da buƙatar wannan hanya da sauran abubuwa wanda ya kamata na ci gaban al'umma da wannan yanki, domin ya sani mu ba sai an ce komai ba. Muna ganin insha Allah wannan koke namu zai kai gare shi.
To sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ta bakin ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jihar Kano haɗi da ƙaramar hukumar Kumbotso domin jin ko suna da masaniya akan hanyar da ta shiga ta unguwar ta Samigu da Zawa Ciki. To da wannan ne ya kamata mu ja labulen shirin, sai dai kafin mu sallama akwai wani bawan Allah da ya aiko da tallafin kuɗi ₦20,000 ta hannun Rabi Sadauki Kura. Ga kuma mutanen da suka amfana da magungunan da aka saya musu da kuɗin.
Ni ce Mama Abdulrazak. Wani bawan Allah ya sai mana magani na 10,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna. Larurar ƙwaƙwalwa, Allah ya saka da alkhairi.
To, Maman Musa Haruna, an sai mana magunguna na 10,000, Allah saka da alheri.
Allah ya saka da gidan aljanna ga dukkanin masu tallafawa masu neman taimakon, Allahumma amin. Wanda kuma da shi ne ya kamata mu ja labulan shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Rahama farin cikin al'umma, sai jagoran shirin Rabi Sadoki Kura, da wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura wato Bashir Ali Ali, sai kuma abokan aiki Tukur S Tukur, Salisu Usaini Usman, Shamsu Muhammad Kundila, Abubakar Sabiu Karkasara da kuma Amina Umar Kafinta. Ni kuma Abubakar Dahiru ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.